Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya akan yaƙin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, yayin da za ku ji cewa ƙasar Iran ta gabatarwa da ƙasar Pakistan mai shiga tsakani wato sabon daftarin tattaunawa da ƙasar Amurka. Kamar yadda kuka sani dai, a yanzu tattaunawar sulhun zaman lafiyar nan ana so a ga cimmuwarta a kawo ƙarshen wannan yaƙi, inda dai kun sani cewa ana kan sato kasa katsi na Iran tana buƙatar wasu abubuwa lalle lalle sai Amurka ta gamsu a kansu, inda kuma ita wato ƙasar Amurkan ta ƙi aminta, musamman ma kan batun nan na makamashin nukiliyar ƙasar Iran da Amurka ke so lallai Iran ta yi watsi da shirin nata, inda ita kuma Iran ta nuna ba zai yiwu ba. Sannan kuma Iran ta nuna buƙatu na son zuciya Amurka ke zuwa da shi, shi ya sanya tattaunawar abubuwa suka gaza cimmuwa. A yanzu ƙasar ta Iran, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto, ta gabatar da sabon daftari zuwa ga ƙasar Pakistan mai shiga tsakani a rikicin domin ta gabatar da shi ga Amurka. Kamfanonin yada labaran Iran sun ce Tehran ta gabatar da wato wani sabon daftari ga Pakistan na tattaunawa da Amurka. Ba a bayar da wani ƙarin bayani kan abin da daftarin ya kunsa ba. Da safiyar Juma'a ta jiya ne shugaban hukumar shari'a ta ƙasar Iran ya bayyana cewa Tehran a shirye take da tattaunawa, wato amma ba za ta amince a tirsasa mata amincewa da sharuɗan ba. A ranar Talata shugaba Trump ya nuna rashin jin daɗinsa kan daftarin da Iran ta gabatar masa. Zuwa yanzu dai ba a sanya wata sabuwar rana ta tattaunawa ba, amma rahotanni sun ce an yi wa Mr. Trump bayani kan shirye-shiryen yiwuwar kai sabbin hare-haren soji a kan ƙasar Iran. Lamarin da ya sanya ƙasar Iran ɗin a jiya mun kawo muku rahoton yadda ta fitar da wani wato saƙo na gargaɗi zuwa ga ƙasar ta Amurka cewar muddin ƙasar ta Amurka ta sake ta sake kawo mata hari, to fa Iran ta ce za ta gabatar da sabbin hare-hare wato masu dogon zango a kan ƙasar ta Amurka. A yanzu dai wannan sabon daftari da ƙasar ta Iran ta gabatar ba a fayyace dukkan abubuwan da ke cikinsa ba. Sai dai Pakistan za ta gabatarwa da Amurka shi, walau Amurka ta amince, walau kuma ta ƙi aminta da shi. Wannan dai ana kallon abin da haka. Wannan dai tattaunawa ta sulhun zaman lafiya tana zuwa da tsaiko da dama saboda buƙatun da ɓangarorin ke zuwa da shi sun ci karo da juna. Haka zalika, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya ƙaryata Amurka kan asarar da ta yi wato a yaƙin ta da Iran. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ma'aikatar tsaron Amurka ta yi ƙarya kan asarar da ƙasarta wato ta tafka a yaƙin Iran. Tun da farko sakataren tsaron Amurka wato ya bayyana a gaban kwamitin ayyukan soji na Majalisar Dokokin Amurka cewa ƙasarsa ta yi asarar dala biliyan 25 a yaƙinta da Iran. To sai dai cikin wani saƙo da Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa na X ya ce ma'aikatar Pentagon ta yi ƙarya. Cacar Netanyahu ta janyo wa Amurka wato asarar dala biliyan 100 zuwa yanzu, wato ninki huɗu na abin da suka bayyana. Mr. Araghchi ya ƙara da cewa harajin da Amurka ke biya wato ya ƙaru, abin da magidanta ke kashewa a wata yanzu ya kai dala wato 500, kuma ƙaruwa yake yi wato cikin sauri har yanzu. Ministan wajen na Iran ya ce abin da tsarin nan na Isra'ila a farko ke nufi shine Amurka a ƙarshe. Tun da farko sakataren tsaron ƙasar ta Amurka ya kare ƙoƙarin ma'aikatar tsaron ƙasar wato a yaƙin Iran a gaban kwamitin aikin soji na Majalisar Wakilan Amurka, inda ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu tunda wato an hana Iran mallakar makamin nukiliya. Donald Trump kuwa ya yi barazanar janye sojojin Amurka daga Sifaniya da Italiya saboda yaƙin na Iran.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana duba na yiwuwar janye sojojin ƙasarsa daga Italiya da Sifaniya sakamakon adawa da yaƙin Iran da ƙasashen biyu ke yi. Mr. Trump ya bayyana matakin ne kwana guda bayan irinsa da ya yi kan ƙasar Jamus. Cikin wani jawabi da ya yi daga wato fadarsa, Shugaba Trump ya ce yana duba yiwuwar ɗaukar matakin saboda babu wani mataki da Italiya ta bayar wato a yaƙin da Amurka take yi da ƙasar Iran. Sannan ya bayyana wato Sifaniya a matsayin mafi muni. Trump ya bayyana haka a ranar Laraba cewa Amurka na duba yiwuwar rage yawan sojojinta wato a ƙasar Jamus, yayin da yake samun wato saɓani da shugaban gwamnatin ƙasar, inda babu shakka kan yaƙin na Iran duka wannan al'amari ke wakana. Zai ɗauki Iran shekara 20 kafin ta sake gina kanta, in ji Donald Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a wata hira wato da kafar yada labaran wato Newsmax cewa wato ƙasarsa ta yi nasara a yaƙin da take yi da Iran, amma ya ce yana son nasarar ta kasance da gagarumin rinjaye. A cewar kafar yada labarai ta CBS wato Amurka ta CBS, shugaban Amurka Mr. Trump ya yi iƙirarin cewa an lalata rundunonin sojin sama da na ruwa na wato ƙasar Iran da kuma wato tsarin shugabancin ƙasar, ikirarin da wato jami'an gwamnatinsa ke yi tun bayan wato fara yaƙin. To amma jami'an Amurka da dama masu kusanci da wato hukumar leƙen asirin ƙasar sun shaidawa wato jaridar CBS cewa har yanzu Iran wato tana da ƙarfin soji fiye da yadda White House ko ma'aikatar Pentagon ta sanar. A cewar wasu jami'ai uku, kusan rabin makaman linzami wato na Iran da na'urorin harba su wato suna nan cikin shiri a lokacin da yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara wato a farkon watan Afrilu. Muna lalata musu komai, kuma ko da mun bar yaƙin yanzu zai ɗauke su shekaru 20 kafin su sake gina kansu, idan ma za su iya, in ji shugaba Donald Trump. Ya ƙara da cewa kuma hakan ma bai wadatar ba, za mu tabbatar ba su samu wato makamin nukiliya ba. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, waɗannan su ne rahotannin labaran da muka kawo muku daga Gabas ta Tsakiya kan abubuwan da ke wakana kamar yadda kuka ji. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun ingantattun rahotannin labarai akan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin yin hakan ne zai ringa ba ku.